Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na sani, mutane na suna ta tambaya ta layar ɓata, layar zana mai haɗe da maganin bindiga insha Allahu. To alhamdulillahi ga wannan. Assalamu alaikum, kamar da kuka sani, ni ne naku Sharu Umar Mahadi, wanda a kullum nakan kawo muku da manya-manyan ayyuka na tasrifi, manya-manyan ayyuka daban-daban abin da ya shafi aikin tasrifi, wanda mun fi kawo shi a cikin wannan makaranta. To alhamdulillahi kuma za mu ƙara kawo muku wasu manya-manyan sirrika, domin wasu suna amfanuwa ne ta ɓangaren amfanin asraru, wasu kuma suna amfanuwa ne ta ɓangaren tasrifi. To idan aka juya nan sai a dawo nan, aka juya nan sai a dawo nan. Da tasrifi da kowane kalan aiki, imma na sirri, na mallaka da sauransu. Insha Allahu kowanne aka buƙata za a iya samun shi da izinin Allah. To alhamdulillah, wannan da kuke gani insha Allah wani babban sirri ne insha Allahu na al'amarin da ya shafi maganin bindiga da kuma baduhu kenan. Yana maganin layar zana, haka zalika yana maganin bindiga, sannan kuma yana tsarin jiki da izinin Allah. Domin wannan sirri da kuke gani insha Allah mun daɗe mu kanmu ba mu haɗa irin wannan ko ba mu buga kalan wannan sirrin ba da izinin Allah. Amma Allah cikin ikonsa insha Allahu gashi na zo in muku jawabi akan wannan. To ina masu neman layar ɓata, ina masu neman baduhu, ina wanda suke so ƙarfe ma ya daina kama su kwata-kwata. Ko da bisa kuskure ne kana yanka albasa ko wani abu ƙarfe ya ƙi kama ka, ko irin yankin da ake tashin hankali insha Allahu. In dai wani al'amari na tashin hankali kai ko bam ne aka rasa, da izinin Allah sai dai ba ka ƙetare ya tashi insha Allahu. Kana ma tunkara wajen, duk wani abu da aka aje na cutarwa a gare ka insha Allahu sai ya lalace. Ko bam ne aka dasa kana tunkara wajen insha Allahu sai ya lalace. Ko da ba zai tashi ba amma zai lalace, ba zai kuma aiki ba. Kuma ko da an ɗibi kayan shi, misali bindiga ce aka halbe ka da ita, ba za ta tashi ba kuma ta lalace na har abada insha Allahu. In kuma har wannan bullet ɗin ya fita daga bindiga insha Allah ba zai same ka ba. To alhamdulillahi, kuma in dai aka yi maka irin wannan abun bai kama ka ɗin ba, to ɗaya kaɗan daga cikin wannan ƙarfen idan za a ɗauke shi a sarrafa a yi wani abun da shi ba zai yi aiki ba. Duk abin da za a haɗa da irin wannan ƙarfen ba zai aiki ba. Misali an harbe ka da bindiga ba ta kama ka ba kuma ba ta tashi ba, to in aka ɗauki ƙarfen wannan bindigar domin a gyara a samar da wata sabuwar bindiga ma, in dai da irin wannan ƙarfen ne, to ba za ta taɓa yi ba. Ba za ta taɓa yi ba. In abin hawa za a yi da wannan ƙarfen ko a narka shi a yi wani abu na amfani, ba zai taɓa yi ba har abada, ya riga ya tashi aiki sai dai a jefar insha Allahu. Wannan laya tana da matuƙar ƙarfi sosai, sannan tana da inganci ga duk mai buƙatar layar zana baduhu ko abin da ya shafi maganin bindiga ko abin da ya shafi ƙarfe, to wannan duka ta haɗa insha Allahu in dai kana da buƙata. Kuma da sauran kowane kalan sirri kake buƙata, ba iya waɗannan ba, muna kawo sirrika manya-manya don muna da makaranti bayan wannan aƙalla guda biyu zuwa uku wanda waɗansu fannin asrara muke sakawa da dai sauransu. Ina mana fatan alkhairi.